Baba ɗan Audu, ya duniyan ne?
Yo, ni da muka saka wani turmin kokawa da duniya.
Kai!
Ta yi mun wuju-wuju, ta ɗauke ni ta yi sama.
Haba dai.
Za ta cake ni da kana turje.
Kai dan Allah.
Kai, kai fa, alƙur'an idan kai.
Amma dai yanzu ka ɗan rage yin abun kunya dai ko?
Abun kunya dai ni ina jin anya akwai wanda ban taɓa yin sa ba.
Ca, ka ce kana na inda na san ka.
To ai yanzu na fi wauta.
Haba dai.
Ni ka gan da ke ji gani har matar soja na nema.
Matar soja?
Ayyasa. Kai kai.
Amma ka san me ke faruwa kuwa?
Eh to, bana ce i ba, bana ce a'a ba.
Wannan matar ce fa da aka sace wa rago ta zo, kuma ta ce ita kai take zargi domin ita jiya fa da daddare kai ka shiga gidanta.
Ni fa ba a daren na zo ba.
Ka daina ɗaga murya domin ta ɗebo 'yan sanda gangami suna nan a waje suna jin ka za su shigo nan.
Amma da aka yi haka din Allah.
Kai zan yi wa wannan tambayar ai.
Yanzu menene shawara, yaya za a yi?
To wannan ragon da ka ɗauka ma ba shine nata ba. Na wani maƙocinsu ne, kuma soja ne shi ya kawo gidan nata ta kiwata mai. Ba natan ka ɗauka ba, to nashi ka ɗauka.
Wallahi ni na zaci shi ne.
Ka san dai ka yi laifi ko?
Ni na yi kuskure.
To yanzu ina ragon?
Ka gan shi can.
To amma me yasa baka yanka shi ba?
Ba na so ne in fallasa kaina.
To ya mu sayar da shi mu raba mana.
Daga baya kenan.